Alaikum. Kisar mu ta gaba a yau tana da taken "Duk abin da ka yi fa za a yi maka." Shine Malam Balarabe yake cewa kama tudin tudan. Wannan kisa na wani bawan Allah ne, yana da mahaifinsa dattijo, wanda Allah subhanahu wataala ya jarrabi wannan ma shi mahaifi na shi wannan bawan Allah da ciwo na mantuwa. Mun san dai yanayi yanda idan mutum ya girma yana iya haɗuwa da jarabawa kala-kala. To shi ne wannan bawan Allah, jarabawan da Allah ya jarabce shi da shi shine na ciwon mantuwa. Yanzu zaka faɗa masa magana, an jima sai ya zama ya mene, ya manta. To shi wannan bawan Allah yana da wata mata, wanda ita matan nan babu abin da ta sa a gaba face son duniya, son zuciya, da ita damuwanta kawai a yi mata, ba abin da ya shafi. To sai yau ta sa mai gidan nan a gaba, gobe ta sa shi a gaba, ita ta gaji da zama da wannan kaza da kaza. Duk son da mai gidan nan yake na ya zauna da shi mahaifin sannan ya tallafi rayuwarsa, saboda shi mahaifin ai ya taimaka masa shi lokacin da yake ƙarami. Amma yau da gobe, da Malam Bahaushe ya ce mai sa amara amarya. To amma me bawan Allah nan sai ya yanke shawaran bari ya ɗauki shi mahaifin nan nasa ya kai shi gidan tsofaffi, ya ajiye shi a wannan gidan. Yana ga kamar za a fi kulawa da shi fiye da shi kulawan da zai bashi, saboda ƙwazzaban wannan matar tasa. Ana cikin haka ya ɗauki kayan dattijan nan ya saka shi a cikin jaka, ya ɗauki wasu abin da ya shafi dai wanda mutum zai buƙata na yau da kullum, da ɗan abin da ba a rasa na abinci, ya saka shi a cikin jaka. Sai ya ɗauki wani yanki na katifa wanda zai tafi da shi ma shi wannan ba mahaifin nasa a gidan tsofaffi. Wani ikon Allah, akwai yaronsa a gefe, yaronsa ɗan ƙaramin yaro. Sai ya ce, "Ba baba, ta yaya za ka yi ka ɗauki abin nan duka? Ka yanka min ɗan kaɗan, ina so." Sai ya kalli yaron cikin mamaki. Da kamar ba zai kula yaron ba, amma sai ya kalle shi cikin mamaki. Sai ya ce, "A kana son guntunsa, me za ka yi da shi?" Sai ya ce, "A zan ajiye shi ne saboda kai ma in ka girma, duk lokacin da zan ɗauke ka in kai ka gidan tsofi, in kai raka ka da wannan, kai ka samu abin kwanciya." Cikin tashin hankali sai mahaifin nan ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Sai ya tuna fa kuskuren da yake so ya tafka wa kansa a rayuwarsa. To sakamakon wannan abin da yaron ya ce, sai ya fasa, ya riƙe ubansa cikin kuka, cikin nadama, cikin dana sani. Sai ya alkawari ya ce insha Allahu zai zauna da kansa, zai kula da mahaifinsa har zuwa ranar da Allah zai raba su da shi. Kama tudinu tudan. Darasin da yake cikin wannan kissa tamu shine, ka tuna a matsayinka na ɗa wanda Allah subhanahu wataala ya azurta ka da iyaye, Allah subhanahu wataala ya maka umarnin ka yi biyayya ma wa'annan iyayenka a kowane hali suke ciki. Shin mahaifinka na tsince-tsince a bola ne? Ba zai taɓa canza masa suna a matsayinka na mahaifinsa ba. Kowane irin hali ya tsinci kansa na ciwo ko a yaya, ba zai taɓa kaucewa daga me akan sunan mahaifinka ba, saboda Allah subhanahu wataala ya mana umarnin da me mu tausaya musu, mu girmama su, mu lallaba su, mu musu addu'a. Allah da kansa yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wa lahuma janaha zulli minar rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sa'annan ka tuna fa cewa kama tudin tudan wa kama tazara tahsud. A yanda ka duk abin da ka shuka shi zaka girbe a rayuwanka. Ba za ka taɓa shuka shinkafa a ce ka zo ka ce a yau ni alkama nake so ya fito a wannan gurin ba. Shinkafan da ka shuka, shinkafan za ka girbe. Duk abin da ka aikata, to ka sani Allah subhanahu wata'ala shi ma sai an yi maka ninkin ba ninkin makamancin abin da ka aikata. Mu ji tsoron Allah, mu riƙe iyayenmu tsakani da Allah, mu tausaya wa iyayenmu, saboda mene? Su ma sun tausaya mana lokacin da muke ƙananu. Mu yi addu'a wa iyayenmu, saboda mu ma sun mana addu'o'i a lokacin da muke ƙananu. Duk abin da ka samu, kafin ka kai bakinka, ka yi iya ƙoƙarin ka iyayenka sun kai bakinsu, saboda me? Albarkan da za ka samu da addu'o'in da za su yi maka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.